Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Sai hannun ga wancan aya na macijiya da aka bashi, kuma ga wannan aya ta hannu da aka bayi, amma da Ƙur'ani ya tayi sai ya ce da mu fi tis'a.
في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
To ga aya guda biyu wanda Ƙur'ani ya bayyana mana su, amma Ƙur'ani ya ce bayan su bin fi tisa ayatin mursalan biya, aya guda tara ne wanda muka aiko a ne Musa alaihi salatu wassalam ya tafi da ita zuwa ga Fir'auna. To sauran ayoyin suna can gaba, irin su kwaɗi, irin su ƙwarƙwata, irin su fara da sauransu, irin su dubana, duk dai su ne ayoyin nan. In ka gama su to sun zama taran daidai. Sai Allah ya ce to da wayannan aya guda tara, ila fir'auna wa qaumi, mun aike ka ka je gun Fir'auna da mutanensa. Shi sunansa Walidu, shi Fir'auna. To da lokacin da ya karɓi mulki, to kafin ya karɓa yana ƙwace kayayyakin mutane ya gudu, yana ɗan doka, yi ne Aunu ɗan doka. Ina Aunu? Sai a ce fir ya gudu, Aunu fir, sai aka ce Fir'auna, shikenan. Amma sunansa Walidu bin Masa'abu, Walidu ne ɗan Masa'abu. To amma lakabinsa ake kiransa da Fir'aunu. Sai Allah ya ce to Musa, na aike ka ila Fir'auna wa qaumi, ba Fir'aunan shi kadai ba, da hi da mutanensa gaba ɗaya. To kaga aikin da aka tunkara babba ne, ko Fir'aunan ne kadai ma aiki ne, amma Allah ya ce je ka da hi da mutanensa baki ɗaya.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ba da banza ba, innahum, kaga su Fir'auna da mutanensu, kanu sun kasance ƙauman mutane ne fasiki na fasikai. Abin da ake nufi da fasiki na karaja ani da'ati, sun fita gaba da bin Allah. Saboda haka mutane ne fasikai, ka je ka musu wa'azi.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
To falamma yayin da ja'adum ayatuna, muka zo da Fir'auna da ayoyinmu, mubsiratan a bayyane, fi tisa ayatin, cikin ayoyin nan guda tara, mursalan biha, wanda muka aiko a ne Musa da ita zuwa Fir'auna, ai murihatun warihatu, ya zo da ayoyi masu haske mabayyana. Fir'auna ya ga ayoyin nan guda tara, mabiya Fir'auna suka gani, ƙalu suka ce haza sihirin mubinin, wannan dabo ne a bayyane, bayyanan zahiran dabo ne a bayyane, ba su yi imani ba.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Wajahadu biha, haƙiƙa sun yi jayayya biha da abin da ane Musa ya zo da ita. Lam yaqurru, ba su tabbatar ba, ba su kuma yi imani ba. Wa qadasta kanataha anfusahum, haƙiƙa kawunansu ta sakankance ta yaƙanu annaha min indillahi, sun san ayan daga Allah ne. Zulman, aman zalunci ya hana su su yi imani, wa uluwan da takabburanci, takabbura anil iman bima ja bihi Musa, raji ila shine sai komo zuwa, sun san ayan daga Allah ne, amma zalunci da girman kai bai sa sun yi imani ba, saboda sun ga abin mamaki. Dan lokacin da a taron Fir'auna da sandan ane Musa ya daga macijin ya haka gaban Fir'auna, macijin ya buɗe baki, leban ƙasan ya taba na saman, sai da ya kaman zai taba sama. Fir'auna da ya tahi ya gudu, garin gudu radadada da suka gudu suka dawo, mutum 15,000 ne suka mutu. Eh, to ai kaga an tsorata, an san daga Allah ne. Yi mana haka aka yi, shaida ya tahi ya gudu, waye gaya masa? To ka gani, amma duk da haka zalunci da takabburanci ya sa ba su yi imani ba. Fanzur.
انظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya kaya. To yanzu an koma ana magana da manzon Allah. Allah ya ce da sai na Rasulullah, ya Rasulullahi, fanzur, ka duba ya Muhammadu, kai baka na haƙibatul wayya ya ƙaryen masu barna ne a bayan ƙasa.
Masu barnan nan su Fir'auna da magoya bayan su, me muka yi da su? An halakar da su. To abin da aya take nunawa, kai ma na yanzu in dai girman kai ne da takabburanci, duk inda za ka je ba za ka fice inda su Fir'auna suka je ba. E, iya inda suka je ba za ma ka ƙara sanan ba, za ka tsaya. Duk mai aiki irin na Fir'auna, to dai ƙarshen Fir'auna Allah halakar da shi yayi. Wanda yau yake koyi da aiki irin nasa, abin da ya samu Fir'auna shi zai same shi. Shine da Qur'ani ya ce fanzur, ku duba, kai fa kakane kana aqibatul mus, yaya ƙarshen masu barna, ai ƙarshen ba ta yi kyau ba, an halakar da su baki ɗaya.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad haqiqa atayna Dawuda, mu ne muka baiwa annabi Dauda dan Aisha, wa Sulaimanu da ɗansa ibnuhu annabi Sulaimanu ilimin ilimi. Allah ya ce mun ba su ilimi, annabi Dauda da annabi Sulaimanu, kuma ma'a kaunin nubuwati, tare da Allah ya ba su annabci da baye-baye da yawa wanda Allah ya ba su, ai bil qara'i bainan nasi, da yin hukunci tsakankanin mutane, wa mantiqu ɗairi, da jin zancen tsuntsaye, wa gaira zalika, da wani wa'annan duk Allah ya tattara ya baiwa annabi Dauda da annabi Suleiman. Sannan yi annabi Dauda matansa 100 ne, annabi Suleiman ko matansa 1000 ne. Haka Allah ya ba su wani baye-bayen ma, kaji Allah ya yarda. Kuma gahi dukansu annabawa ne, bayan nan kuma dukansu mursalai ne, annabawa ne, mursalai ne, kuma Allah ya ba su ilimi na yin hukunci tsakanin mutane. Amma shi annabi Suleimanu, to ilimin nasa ya fi na annabi Dauda, ya fi na babansa annabi Dauda. Don mun samu hikaya, wasu mataye guda biyu sun je itace jeji, to sai kowace tana da ɗa, sai suka ajiye ‘ya'yansu a gindin inuwa, sai kura ya zai warce ɗan ɗaya ya gudu. Suka ji ƙara, da suka zo suka ga ɗaya ɗan kura ya ɗauka. Sai ta ce, "Wance, ɗanki ne kura ya ɗauka." Da ta zo ta ce, "Allah sarki, ai baki gane ba, ɗana ne, naki ne fa, gana wannan kuwa." Ta ce, "Wannan ne nawa." Ta ce ita ma wancan ne nata. Rigima ya kaure, aka ɗauka aka je gaban annabi Dauda. Annabi Dauda ya rasa yadda zai, kowace ta rantse akan ɗanta ne, kowace ta tsaya ba kuma shaida, rantsuwar da aka yi ne heda. To yi ne ya ce a kira Suleimanu ya zo ya san yadda za a yi akan wannan lamari. A kira annabi Suleimanu ya zo, da annabi Suleimanu ya ce, "Baba, kowace ta rantse." Ya ce, "To ai abin mai sauƙi ne, a raba rabi mana, a ba wannan rabi, wannan ma ba sai a ba ta rabi ba, ban takobin naka." Shikenan sai annabi Dauda ya ba da takobi, annabi Suleimanu ya ba ɗaya matar ta riƙe hannu. Ɗaya matar da ta riƙe hannu ya ɗaga takobi zai sara gida biyu, sai ɗayan ta saki. Ya ce, "Ya kika saki?" Ya ce, "A'a, ni na bar mata, na bar mata." Sai annabi Suleiman ya fasa saran, ya ce, "To wadda ta ce ta bar matan ɗanta ne, wannan wanda ta ƙi saki ba ɗanta ba ne." A nan aka gano mai ɗan aka bashi. Shi ne fassaran fafahamna ha.
ففهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما.
To ka ji fahimtar ilimin fa, kai ka ɗauka sara za a yi, hikima ce. Ita mai ɗa da asara ɗanta gwara ta bar wancan da rabanta wata ran ta gani, amma in ba hakan haka ba to ta ina za a gane? To yi ne fa fahamna ha Suleiman. Shi annabi Suleimanu fahimtar da Allah ya bahi to ya fi na mahaifin shine annabi Dauda. To yi ne, amma dukkaninsu guda biyun za mu ji abin da za su ce da Allah. Ya suka ce?
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Waƙala gaba ɗaya su biyu suka faɗi wannan shukuran lillahi, suna masu yi wa Allah godiya, suka ce alhamdulillah, dukan godiya tabbata ga sarki Allah, allazi fadalana bin nubuwati, sarkin da ya fifita mu da ba mu annabta, wata zakirul jinni, da hore mana aljanu, wal insi, da mutane, wa shayaɗina, da shaidanu, ala kasirin, bisa ga yawa yawa, min ibadi, daga bayansa, almu'minina, su ne mumine. Abinda Allah ya ba mu yawa yawa daga bayan Allah mumine ba a ba su haka ba. To sun yi wa Allah godiya. Duk abin da Allah ya baka na ilimi ko.
Ko na dukiya, to kai wa Allah godiya. Yin Allah godiya, idan ka gode kuma Allah sai ya ƙara maka. Malamai sun faɗa, manzon Allah yana cewa ta hadisi bi ni'matillahi shukran. Yin godiya ga ni'imar da Allah ya maka ma shukuri ne, godiya ne.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Wawarisa Sulaimanu Dawudu, annabi Sulaimanu ya gaji annabi Dawuda annabuwata wajen annabta, wal ilmu da ilimi, duna baƙi auladihi, koma bayan ragowan ‘ya'yansa. Wa ƙala annabi Sulaimanu ya ce, wato yana faɗa, annabi Sulaimanu yana gaya wa bani Isra'ilawa, shukuran lillahi ala ni'imihi, godiya ga Allah da ni'imar da Allah ya masa. Yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ulimna mantiqa ɗairu, Allah ya sanar da ni kukan tsuntsaye. Fahamma aswatuhu, ina fahimtar muryoyin tsuntsaye, in tsuntsu yayi kuka ina gane abin da ya faɗa a cikin kukan. Haka ya faɗa, ya ce yana ganewa. Fahimna la aswatu ɗair, Allah ya fahimtar da mu muryan tsuntsaye. Wala mafhuma li ɗairi bal kana zar'u, har ma wato yabanya in yayi magana annabi Suleiman yana ganewa. Wannan ba ta tsiri irin su guda-guda da karangiya ma idan sun yi magana yana fahimta. Ya kallimuhu, yana magana da gude-gude, yana magana da karangiya, wai ba mu kalamu su gaida hihi ma ya amsa ya gane, su ma su gane. Ware da hadisi ya zo anna Suleimanu kana jalisan, annabi Suleimanu wata rana yana nan zaune, izamar rabihi ɗa irin ya duhu, sai ga wani tsuntsu ya zo zai fice yana kewaye annabi Suleimanu. Faƙala lijilsa'ihi, annabi Suleimanu ya gaya abokan zamansa, ya ce a tadaruna ma ya ƙulu haza ɗa'iru, yanzu shin kun san abin da wannan tsuntsu yake faɗa? Innahu qala li, abin da wannan tsuntsu ya gaya min, ya ce da ni assalamu alaika aiwal malakul musallidu, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan sarki mai babban mulki, wannan biyu li bani Isra'ila, annabi ga bani Isra'ilawa. A ɗakan lawul karamata, Allah ya baka karamci, wa azharaka ala aduwika, Allah ya karfafe ka akan maƙiyanka. Inni mundaliqun ila afraki, ya ce ni yanzu zan tafi zuwa ga gun yan tsakina, na zo na gaida kai. Soma umrabbika saniyati, kuma insha Allah idan na je na ga ‘'ya'yana zan dawo ta gurinka. Wa innahu sayarji'u ilaina, da sannu zai dawo. Mun gama magana da shi, ya ce zai je ga ‘'ya'yansa, in ya gama ganin ‘'ya'yansa ya ce amma an jima kaɗan zai dawo. Sun maraja ko ba daɗe ba sai gahi ya dawo tsuntsun. Faƙala lahum, sai ya ce da su, ya ƙuli yana cewa assalamu alaika ayyuhal malakul musallidu, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan sarki mai mulki. In shi da idan ka min izini, an ta'azana li, ka min izini kai ma aka tasabu ala baraki, ba da banza ba na je na tsururi ga ‘'ya'yana abin da za su ci, hata ya zubatu, sannan ‘'ya'yana su tabbata sun ma'ati ka kuma sannan dawo gurinka. Fa ba albi ma shi ta, in na zo da abin da kake so kai da ni. Fa akbarahum Sulaimanu bima qala, annabi Sulaimanu ya ba su labari da abin da wannan tsuntsu ya faɗa. Wa zina lahu, annabi Sulaimanu ya wa tsuntsu izini, fan dalaga sai ya tafi. Wa marra Sulaimanu ala balbalu, annabi Sulaimanu ya zo zai fice da wata balbela fauka shajaratin, sama da itaciya. Yuwa riƙu ra'asahu, belbelan yana haka da kansa, yana haka da kansa, yana haka da kansa. Waya milu zamba, yana kada jelan ƙasa, yana kaɗawa. Faƙala liya sahabi, sai annabi Suleiman ya gaya wa mabiya bayansa, ya ce a tadruna ma ya ƙulu hadha balbalu, yanzu jama'a kun san abin da wannan belbela yake faɗa? Qalu la ya nabi Allah, suka ce ya annabin Allah ba mu sani ba. Qala, ya ce innahu yaqulu, yana cewa aqaltu nisu tamratin fa ala dunya al'afa'a, ya ce rabin dibino ma ya ihe ni, fa ala duniya, ga duniya, al'afa'a, a ce duniya ko rabin dibino na ci ya ihe ni rayuwar duniya. Wa marra bi huda huda, annabi Suleiman ya zo zai fice da wani kahuhu fauka shajaratin, bisa da wata itaciya. Wa kada nasaba lahu sabiyin fakun, amma wani yaro ya kafa wannan Huda hudan tarko ya kaba masa tarko zai kama shi. To Annabi Sulaiman gayi zai fice gahi nan, fa kafa yake ji tsoro. Fa qala lahu Sulaiman ahazir, sai Annabi Sulaiman ya ce da huda hudan, gaban ka tarko fa, tarko kiyaye kanka. Fa qala huda huda, sai huda hudan ya kalla Annabi Sulaimanu ya ce da hi, ya nabi Allah, hadha zabin, ya ce ya annabin Allah, wannan tarkon yaro ne fa ya kafa, wala aqala lahu, abin da ba shi da ma hankali, ba shi da ma hankali imana, wala aqala lahu, fa ana askara bihi, ni izgilanci nake wa yaron, ai ba higa tarko nake wa yaron, nake wa izgilanci yayi. Shikenan Annabi Sulaiman da ya faɗa haka sai ya bar huda hudan ya fice. Sun maraja Sulaiman, Annabi Sulaiman da ya dawo, fa waje da wuka da waƙa bihi balata sabi, sai kaddara ta sa huda hudan nan ya ga tarkon yaron nan, wa huwa biyadi, sai ga huda huda a hannun yaro. Da huda huda ya ce yaro ne izgilanci nake masa, da ya dawo sai ga huda huda a hannun yaro. Fa qala huda huda, sai huda hudan yawa, fa qala lahu, sai Annabi Sulaiman ya ce ma haza, ya ce ah, me wannan kai huda huda, kai da kace izgilanci kake masa ga ka a hannunsa, yaya haka? Faƙala ya ce mara aituwa, ya ce wala Annabi Sulaimanu ban yi tsammanin akwai tarkon annabi, ban gani ba. Hata wa ƙarfi ya nabi Allah, wallahi ya annabin Allah ban gani ba, kurin sai dai na ji ni a cikin tarkon. Ai na ɗauka baya bayan ya binne a nan ɗin ma da nake yawo wannan a cikin tarkon. Ƙala Annabi Sulaiman ya ce a'a, wai haka kai tanka, fa anta taral ma taral, ba kana ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa ba kuma ka kasa ganin tarkon da aka binne? Amma taral fakku, kai da kake ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa, yaya ba kaga tarkon da yake ƙarƙashin ƙasa ba? Yaya ba gani ba? Faƙala ya ce ya nabi Allah, idza nazala alqara amal basir, ya ce kai barin gaya ma, idan ƙaddarar Allah ta sauka fa mai ido makan cewa yake kaji. Haka ya gaya Annabi Suleiman, ya ce a bar maganar na ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa, idan hukuncin Allah ya sauka, ƙaddaran Allah ta sauka ga bawa, ai mai ido makancewa yake. To haka huda huda ta gaya Annabi Suleiman. Shikenan daga nan dai ba mu ji labari ba, amma dai kafin gaba kaɗan dai ai za a fanshe shi ko? Wannan magana da ya faɗa. Wa za wa Raishan, wani tsuntsu sunansa Raishanu, sai yayi kuka inda Suleimanu bin Dauda, a gun Annabi Suleimanu dan gidan Annabi Dauda. Faƙala Suleimanu, sai Annabi Suleimanu ya ce a ta da runa ma ya ƙulu, yanzu kun san abin da wannan tsuntsu wa Rashan yake faɗa? Ƙalu suka ce la. Ƙala ya ce innahu ya ƙulu, ga abin da yake faɗa, ladu lil mauti wa banu lil karab. Kukansa kenan, ladu lil mauti, ku yi wa mutuwa tanadi fa, wa banu, amma kuna yin gini, lil karabi, ga gidan da zai rushe, shine duniya. Kun bar lahira ba ku yi wa mutuwa tanadi ba, kuna gina gida mai ruhewa. Sannan wasa fa katatun, wani tsuntsu sunansa fa katatun yayi kuka. Faƙala Annabi Suleiman ya ce a tadruna ma ya ƙudu, kun san abin da wannan tsuntsu yake faɗa? Suka ce ƙalu la. Ƙala ya ce inna ha ta ƙulu, tana cewa laital khalqu lam yuqlaq, laital khalqu lam yuqlaq. To kwa ne tsuntsun a bakina tunda kun ji kukan, in kun ji irin wannan dai ne laital khalqu lam yuqlaq. Shikenan abin da yake faɗa shi, laital khalqu, kaitan halitta, lam yuqlaq, da ma ba halicce ka ba. Yon ba halicce ka ka huta, ba wuta ba aljanna. In dai an halicce ka kwa biyu ka faɗa ɗaya. Shi kukansa kenan, laital khalqu lam yuqlaq. Shi kenan ka yake kuka. Walaitahum idza kalaqu alamu ma kalaqu lahu. Sai ce kaitan halitta idan an halicce su suka yi aiki ga abin da aka halicce su. Wa za inda hu dawisu, sai dawisu yayi kuka a gaban Annabi Sulaimana. Faƙala Annabi Suleiman yake gaya musu, a da nuna ma ya kulu, ya ce kun san abin da wannan dawisu yake faɗa? Qalu la, suka ce a ƙala ya ce innahu yaqulu, yana cewa kama tadinnu tadan, kama tadinnu tadan, kamar yadda ka ci bashi haka za ka biya. In kai mai kyau ka ga mai kyau, in kai mummuna ka ga mummuna. Wasa inda huda huda, sai huda huda ya kuka a gun Annabi Suleiman. Ƙala Annabi Suleiman ya ce a tadaruna ma ya ƙulu, kun san abin da huda hudan nan yake faɗa? Ƙalu suka ce la. Ya ce ƙala innahu ya ƙulu, yana cewa inna man la yarhamu la yurhamu.
Inna man la yarhamu la yurhamu. To wannan shine kukan huda huda. Wanda baya jin kai, Allah ba zai ji kansa ba. In dai baka tausayin na ƙasa da kai, Allah ba zai ji tausayin ka ba. In baka ji kai ba, kana bin wani bayi sai na kai kotu, ba wani yafiya, kai ma a lahira ba za a rage maka komai ba. Inna la yawwa inna innahu inna man la yarhamu la yurhamu. Wanda baya jin kai ba za a ji kansa ba. Wa za indahu sard, sai wani tsuntsu sunanta bena ta yi kuka a gun Annabi Suleimanu. Faƙala ya ce, a tadurna ma ya ƙulu? Yanzu kun san abin da wannan tsuntsu yake faɗa? Ƙalu suka ce la. Ƙala ya ce, innahu ya ƙulu, yana ce astaghfirullah ya mazunubin, astaghfirullah ya mazunubin. Kukansa kenan shi bena, Allah ya yi gafara ga duk masu zunubi. Faman summa na har Rasulullahi an katale a manzon Allah ya sa ya ce a daina kai bena, saboda addu'a take wa al'umman sayyidina Rasulullahi. Wakila inna sarda, ita wannan bena, huwa allazi dala Adamu ala makanil bait, ita ce wanda ta nusar da annabi Adamu gurin ɗakin Ka'aba. Wali za yuqalu lahu sard harami, yasa ake cewa benan harama. Wa za indahu ɗaiɗaranji, wani tsuntsu sunansa ɗaiɗarji, sai yayi kuka a gun annabi Suleiman. Faƙala annabi Suleiman ya ce, a tadruna ma taqulu? Yanzu kun san abin da wannan tsuntsu take faɗa? Kalu suka ce la. Kala ya ce, inna ha taqulu, tana cewa kullu hayyin mayyitun wa kullu jadidin bal, kullu hayyin mayyitun wa kullu jadidin bal. Duk rayayye mace ce ne. A wannan ka duba magana ce ilimi, in dai mutum ne rayayye to mace ce ne. Yi mana dole za a mutu. Wani zai yi saurin zuwa, wani zai yi jinkirin zuwa. Wanda ya je da wuri ba gaggawa ba, kai da kai jinkiri ba daɗewa kai ba. In mutum ya mutu, ya za yi ba a yi wa mutum gorin mutuwa ai. Ba a gorin mutuwa ai, naka maitu wa innahu mayituna. Duk abu na duniya ka daina wa mutum gorin mutuwa. In ya mutu to ai kai ma za ka mutum. Wanda ya tafi da wuri ba sauri yayi ba, kai da baka mutu ba ba jinkiri kai ba. Kullu hayyin mayyit, duk rayayye matacce ne. Wa kullu jadidin ba da duk wani abu sabo tsoho ne. Ka kula da wannan, duk sabo tsoho ne, shikenan. In dai a duniya ne sabon abu ai ya tsufa, ko ma menene abin duniya ba komai ba ne. In riga ne ka sa kana murna, wata ran kuma a juji za ka gan shi. Idan wani ya sayi mota, ya sayi mota, wata ran kuma a gun yan gwangwani za a fara yanka ta. Haka abin yake yi mana. Idan abinci ne gyararre, wata ran kashi zai zama. Haka abin yake ko? Idan ruwanka ne mai sanyi ka ajiye, an jima kuma fitsari zai zama. Yi mana. Idan an yi sabon abu ana cewa wani ya yi sabon gini, kuma wata rushewa za a yi, ko bai rushe ba ma akwai masu rusau suna zuwa za su rusa. Yi mana, duk abu sabo tsoho ne. Saboda haka abin kan kana so ka burge shi, in ka ga riga ya ma sabo ka ta kausa dakar da ita, to ta zama ba za ta tsufa ba. Amma dai jikinka za ka sa, za ka jefar da kanka. Duk lokacin da ka sayi abu mai tsada, ribansa ka yi sadaka. Ku koyi wannan abu daga gare ni. Yon ka ci ba ba za ka ji daɗi ba, ko ba gane ba? Yanzu ka ne ka je sai ka sayi ɗan, ka tura ɗanka, ka ce don Allah ya je ya saya maka naman miya na naira 200. To sai ka ba yaron naira 1000, kurin da ya je na dubun haka yanko, bai bi na 200n ba. In ka ci ma ƙaiƙayin kuɗin za ka dinga tunani, ka san yadda za ka yi ɗau naman ka sadakar kuɗin. Yau a lahira ka ci riba. Yau duk abu mai tsada sai dai ka yi sadaka da shi, amma ka ci ba zai ma amfani ba ai. To kullu jadidin balan, duk wani abu wanda yake sabo shi wannan kunku sunansa ya ce tsoho ne. Wasa inda hu kiɗafa, sai ɗan tsewala ta yi kuka, ya tsewala ita ce kiɗafa ta yi kuka. Ba ƙala sai annabi Suleiman ya ce, a tadruna ma ta ku jama'a, kun san abin da ya tsewalan nan take faɗa? Ƙalu suka ce la. Ƙala ya ce, inna ta ƙulu, tana cewa ƙaddimu kairan tajiduhu, ƙaddimu kairan tajiduhu, ku gabatar da alkhairi kwatar da alkhairi. Ita kukan ‘yan tsewala kenan. Faman sun mana har Rasulullahi min ƙatar shi yasa manzon Allah ya ce a daina kai ‘yan tsewala, ba a kai ta, addu'a take yi. Wakila wani ƙaunin inna Adamu karaja min aljannati, yayin da annabi Adamu ya fita daga gidan aljanna, Faita ga ilallahi alwayatu, da ya kai wa Allah kukan shi kadai ne, fa an sa wallahi bil kidabi, sai ya tsewala ta ebe wa annabi Adamu haso, ita ce abokiyar zaman annabi Adamu. Wa alzama hal buyut, ta lazamci gidaddaji, fa hiya la tufariqu bani Adam an sallahum, ita yasa ya tsewala duk inda ba mutum ba za ka ganta ba. Yi mana yanzu in kun bi taro a masallaci ta bi gida a nan. Eh, in akwai zaure wanda mutane suka bi yawan shiga ta bi gida, amma ka je ƴan tsewala a jeji ina kaga gidanta? Duk inda mutane suke a nan take, saboda ita take ebewa annabi Adamu da ya fito a gidan aljanna, ebe masa haso wajen zama. To duk lokacin da kaga ƴan tsewala a gidanka tana sa gahi gahi, barta. Yi ya abokiyar annabi Adamu ce ita, ta taya annabi Adamu zama, kai ma ka zauna tare da ita, kar ka rusa gidanta, ƙyale ta. To ta fi ma a gida irin na su soro, irin na ƙasa, bata cika yi ma irin na bulo ba, amma duk inda mutane suke a nan take, inda ba mutane babu ita. Qala wa ma ha arba ayati min kitabillahi, kuma tare da ita ma ita tsewalan tana karanta aya huɗu, ai tana karanta lawan zalana hadha alqur'ani ja mana mujina.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
To na'am, huwa Allah.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
To aya huɗu ya cika. Wannan karatun ya tsewala ce, bayan wancan tana wannan ayar. Ta nan take wannan take karantawa. To kai ƙoƙari ta yi gida a gidanka, tana kuka ka yi addu'a, ismul azim take ja, an amsa. Wallahi kar ka bar gidanka ba ya tsewala, in dai tana gidan suna kuka kana amin amin, ismul azim ne tsura take ja. Duk abin da za ka yi kar gidanka ya zama babu ita. To ga akwai ismul azim a Qur'ani, ai nan gurin ne. To wannan karatun ya tsewala ne, bayan wancan aya hudun nan baya rabuwa da bakinta. To saboda haka idan Allah ya taimake ka, ran da aka ce wannan tsuntsuwa ta yi gida a gidanka, to ka yi ta addu'a kar ta bar gidan. Kuma kana dakun kukansu, in suna kukan a gidan kai ka ɗaga hannu ka shafa, Allah ya amsa, ismul azim take ja zalla, kuma ita ba ta cin haram kaman kai. To ko ba ta da zunubi irinka, to yi kenan aka ma addu'a ba sai Allah ya baka istijaba ba. Yi mana, kar ka sake. Ai aka fara nuna muku wasu sirrorin sai ku yi mamaki. Ai Allah mun gode maka, su alai mun sai da sun san sirrin. Eh, mu yanzu wasu suna nan a gidanmu, kun sani. Ka je gidanka ba wata baiwar Allah, ka yi ta zama a to ba shi kenan ba. Allah ya taimake mu da alfarman manzon Allah. Yi mana, Allah ya saka da alkhairi. Mu je.
علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
To kaji wayannan dai su ne abin da muka baku labari na tsuntsayen da suka yi kuka gaban Annabi Sulaimanu, amma akwai da yawa wanda ba mu gaya muku ba. Eh, akwai da yawa kaman su kurciya, su ma da kukan da suke yi, hadarat hamama inda Suleiman, sai kurciya ta yi kuka a gun Annabi Suleiman. Faƙala ta a tadaruna ma ta ku, yanzu kun san abin da wannan kurciya ta faɗa? Ƙalu la, suka ce ba sani. Ƙala, sai Annabi Suleiman ya ce inna hada qulina subhana rabbiyal a'la adana ma fi samawati wal ardi. Haka take faɗa, ita ce wato tattabara, ita ce hamama ɗan tattabara. Abinda take faɗa subhana rabbiyal a'la adada ma fi samawati wal ardi. To tattabara kukanta kenan da take yi, saboda haka ba a kai tattabara. Wasaha kamru, sai kurciya ta yi kuka a gun Annabi Suleiman, shine kamru inda Suleiman. Faƙala ya ce a tadaruna ma yaku, yanzu kun san abin da wannan kurciya ta faɗa? Ƙalu la, suka ce ba sani. Ƙala ya ce inna hata ƙuna huta ƙulu, tana cewa Subhana rabbil azim al muhaiminu. To kun ji kukanta, subhana rabbil azim al muhaiminu. To wannan shine kukan kurciya da za ka ji guguru gugu. To wannan ake faɗa, amma Allah ba zai ganar da kai ba. To kaji da liqala Ka'abu, Ka'abu ya gaya mana haddasa Suleiman faqala al-gurab, shi kuma hankaka sai yayi kuka, ya kule na ce Allahumma al'an al-ashiyar, wai Allah ka la'anci dangi hiya hankaka, shi yasa ba a son kukansa. Wal haddu, shi kuma shaho yayi kuka, aya kulu yana cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Wal kidda, sai gaggafa ta kulu tana cewa man sakata salim, duk wanda ya hiru ya kuɓuta. Wal yawwa babaga'u, sai gaggafa ta kulu Nana cewa wailun liman duniya hammahu, bone ya tabbata ga wanda duniya shi ne babbar himmarsa. Wanda fadiya, sai kwado ta yi kuka, ta kula tana cewa subhana rabbiyal quddusu, shine kukan kwado kwa kwaɗan nan, subhana rabbiyal quddusu, ha kwado yake kuka. Wal bazi, sai shahu ya ƙurihi, kuma shahu yana cewa subhana rabbi wa bihamdihi, shine kukan shahu. Shi yasa ko bai yi motsi da fuka-fukin ba yana tafiya saboda wannan isin. Kaji wa sarɗan, sai sarɗan wani tsuntsun ne, ya kule yana cewa subhanal mazkur bi kulli makanin. Wa saha darraji, sai darraji ita ma wani tsuntsun ne inda Suleiman fa qala, ya ce atadaruna ma yaqulu? Qalu la. Yace qala, ya ce innahu yaqulu arrahmanu ala al-arshi istawa. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce addiku idza saha, shi kuma zakara idan ya kuka yana cewa qala uzkurullah ya gafiluwan. Shi zakara baya ma yin kukan sai lokacin sallah. Uzkurullah ya gafilun, haka yake faɗa. Shine gugure kwake din wannan da kake gani. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce annasar, ita kuma mekiya idza sa in dai ta kuka qala tana cewa ya ibnu adam ish ma ita fa akiru.